In ka kalli shugaban ƙasanmu na Najeriya yanzu, Allah ya sauke. Na ɗaya dai ga rauni, yana tafiya yana tangal-tangal kamar ruwa a leda, haka yake tafiya. Sannan in yi magana, magana safe daban, ta rana daban, ta yamma daban, wai kuma shugaba ne. Ɗazu nake ganin Honorable Abdulsamad Ibrahim Dasuki, ɗan gidan marigayi mai alfarma Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki, memba ne na House of Reps daga jihar Sokoto, yake cewa ba zai yi shiru yana ganin ana danna mutanen shi ba, ba kuma za su yi rantsuwa za su yi gaskiya su ga kuma an yi ƙarya su yi shiru ba. Ya ce shugaban ƙasa ya kawo wa majalisar nan kasafin ya tsarin haraji, sabon tsarin haraji. Ni a matsayina da na taɓa zama kwamishina na finance, kwamishinan me kenan, kwamishinan kuɗi na jihar Sokoto, ina da ilimi akan abin da ya shafi wannan. Na duba dokokin harajin nan, akwai kuskure kaza a guri kaza, akwai a guri kaza, akwai a guri kaza. Na yi magana, aka kira public hearing, ma'ana jin ta bakin mutane, aka saurara, aka yi kaza, aka yi gyare-gyare, aka ba mu dama, aka ba mu lokaci, muka je muka duba, muka yi gyare-gyaren komai. Gwamnoni ga baki ɗaya ƙarƙashin gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, tunda shi na ɗaya sanata ne, kuma sannan ya yi shugaban ɓangaren banking and finance na sanatoci, suka je suka sami shugaban ƙasa, wuri kaza an yi kuskure, ba mu yadda da shi ba, an danna mutanenmu. Daga cikin guraren akwai inda aka ce idan misali harajin MTN zai tafi jihar Legas ne, domin headquarter na Legas. Suka ce ba su yadda ba. Inda aka yi amfani da katin MTN, to harajin nan zai je. Da wannan abin ya sa jihar Kano za ta fi ko'ina samun haraji bayan Legas ɗin. An gane Hausa? Saboda haka suka yi gyare-gyaren wanda in an bi a haka, to an yi mana adalci, an yi abin da ya kamata. Duk da muna baƙin ciki an ɗora mana wasu haraje-haraje da za su yi mana tsanani, amma aƙalla za su dawo mana ta wata fuska ko? Sai ya ce to yanzu kuma sai gashi bayan mun gama amincewa, mun tattauna, mun yadda, mun ji ta bakin masana, mun kai ma shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa sai ya zazzare wasu abubuwa, ya ƙara dawo da abubuwan da za su cuci mutanenmu. Wannan dokar na cewa idan an yi amfani da abu zai koma helkwata, aka dawo da ita. Maganar in an tashi rabon kuɗi za a ba mutane gwargwadon yawan mutane, aka canza ta. Magana inda suka canza gurare daban-daban, ya tashi ce bai yarda ba. Wannan abu, akwai abin da ake kira da suna assenting, shine idan shugaban ƙasa, majalisa ta yi doka, za ta kai mishi. Idan ta kai mishi, zai duba ya gani, ya sa hannu, to ya assenting kenan, ma'ana ya yarda. To wanda shugaban ƙasa ya sa hannu na ƙarya ne, ba wanda su suka gyara suka bari a yi ma mutanen ko ina adalci ba. Shi kaɗai ƙani ne a gurina, na ba shekara kusan 3 nake gani ko, tunda wurin ko 79 nake gani aka haife shi, amma ya yi ƙoƙarin ya fito ya faɗi wannan magana. Wai muna da membobi na House of Reps 309 muke da su. Duka 309 nan, wai a ce babu wanda ya iya zama ya karanta wannan dokar da aka kawo, ya ga menene haƙƙin mutanen shi da aka danne, ya magana, ya ga menene abin da ya kamata a ba mutanen shi ba a ba su ba, ya magana, sai shi kaɗai. Duka suna nan sai zara ido, abin da suka iya sai cuta, su tara mutane, su ba da injin ɗin feshin maganin ƙwari, su ringa nunawa cewa sun bayar. Wani irin rashin adalci ne wannan? A haka wai shine mutanen mu suke ganin wai in kai magana ka yi laifi. Ni na kasa gane wannan abu. Ni dai ba a majalisar nan nake ba, ban ma taɓa shiga majalisar Reps ɗin ba ko ta Senate. In shiga ma ni wallahi ban taɓa shiga ba, sai dai na wuce ta gabanta. To amma ga ya faɗa, kuma da faɗin abin bai wuce minti 10 ba BBC suka rubuta. Amma ga shi an yi shiru, ba wanda zai ce komi. Kuma in ba a yi sa'a ba, haka za a zo wannan dokar muna kallo a danna mutanenmu, a cuci mutanenmu, mu za a tatsa kuma mu za a cuta. Saboda Allah, ina adalci a wannan?
Wannan dai kan ba za mu yi shiru ba. Dole in mun ga irin wannan, wallahi sai mun yi magana. In ma mutum zai yi ko me mutum zai yi akan mu, wallahi sai dai mutum ya yi. Wallahi tallahi, duk wanda ke da haƙƙi akan wannan danniya da ake wa mutane yayi shiru, sanata ne shi, memba ne na House ne shi, a'a, wani wakili ne a gwamnati, wallahi al'azim Allah ba zai ƙyale shi ba. Wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Wannan zaluncin yayi yawa. Kun zama sakarkaru, kun zama kawai talusarai, kawai ba kwa iya komai. Ana cutar mutane, kuna nan kuna ihu. Su kuma wawaye daga ƙasa waɗanda kuke cin abinci, kun ci alalan leda, ku je musu leda su zuƙe, su kuma suna nan suna yabon ku. Hato mun ba mu cikin su. In mun ga abin da muka gani, sai mun yi magana akai gwargwadon iko. Allah ya datar da mu. To wannan shi ake kira da suna adalci. An.